Ga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, bayana faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah. Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, bayana faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwallon. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai.
Wai yau ta kanwa ma za mu fara ne?
Adamu Zango ne.
Adam Zango, da kai za mu fara yau kenan. To Baba Buhari ya ce zai yi tazarce, su waye suka yarda?
Ni ma na yarda.
Jakuna ne mu.
Da me ka yarda kenan?
Buhari ya maimaita.
Subhanallahi sannu.
Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba.
To amma ai ya kamata ku canza, ga Atiku Abubakar nan, ga Tinubu nan, ga Kwankwaso nan, ku zaɓi ɗaya daga cikin mana.
Mu ba za mu yi canji ba.
Wannan ina ga ɓarawo ne.
Saboda me ba za ku canza shugaban ƙasa ba? Na ga Buhari ai yanzu aikin yana mai wahala.
Bari wankin hula ya kai mu dare ba mu shirya ba.
Duk watsi.
Bosho, tun da Zango ya da tsintsiyan nan, ya kamata mu ma mu faɗa cikin tsintsiyan nan.
Mu share uwarka.
To amma Bosho, ai na ga tsintsiya tana da albarka.
Albarkar uwarka za mu samu.
Bosho, ka daina rantsuwa, na san Buhari zai iya saka koma APC nan.
Wallahi ba zan koma ba.
Bosho, roƙo na ɗaya ne, Allah ya dawo da kai a APC.
Ko ubanka wai a nan Najeriya, wallahi ba za ka shiga aljanna ba.
An bar shi ga Allah.
A to mi haka ne, ƙyale shi za yi ba abu
A ina nuna sai an haɗa shi da bulala 70,000.
Babu matasan Najeriya fa babu aikin yi.
Ina so kowa ya ji a jikin shi.
Yanzu baba, rigimar da ake a Sokoto me yasa baka je ba?
To mutum ba sai ya sani ba zai je.
Ke kana tunanin baka sani ba?
Ba a sanar da mu ba.
Yanzu baba, abin da aka yi ana ganin yayi daidai?
Me za mu yi fiye da wannan?
'Yan majalisa.
Sakarai yadda ni iska daban da kuɗin nan nake cikin baƙin talauci, zaka rinka jingina da nomin wannan banzan kan.
Ba kuɗin garin nan dole ma mutum ayi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa billahi allazi ko duk kuɗin uban wanda muka samu. Kai sakare ne, ina ma magana karuwa kana mu.
To karuwa dai ai ba aikin yi gare mu ba. Kai bacci.
Allah Allah ya koro wani.
Ko wata Allah koro wani ko wata da kuɗi wajen nan ka gani. Allah ko ma babba ne ya biyo ta hanyar nan yau ya yadda wallahi ya faɗo.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Alaikum salam. Barka. Eh, barka.
Da Allah mun ɗan zubar da kuɗi ne.
A gaskiya mai gida ba mu ga kuɗi ba.
Nan yanzu nan muka wuce nan gurin.
Gaskiya mu dai Ba wani mu ba mu ga kuɗi ba.
Da nan gurin yanzu muka wuce nan gurin.
Wannan bacci ma yake yi wallahi. Wallahi ba mu ga kuɗi ba.
Shikenan abokina. Mu je akwai wani malami in Allah ya yarda da mun faɗa ne bukatun mu insha Allah. Kai ya san ma za ma a jako.
Kenan kawai mu je.
Yasin.
Suwaye?
Yasin.
Da ya fi Kawai ai yasin.
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Ga kuɗin ku.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka. Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Da sunan sarki gun sarakuna, wanda ya yo giwa da zakuna, ya yi doki har ma da jakuna. Gaban dama domin na idasar da saƙo na gun kauni su duka. Salati ba adadi kayo duka, kanin kashi ƙari da ɗaukaka, wurin kai kalki habibu. Muhammadu baban Fadimatu, Azzara'u da kai na haskaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Sa'a hali na gidan su Fadima, wanda kawa daraja da ni'ima, har da sahabbai masu tsindama, su ne wanda suka yi gwagwarmaya wurin yaƙi sun yo tsayin daka. Allah shehun nan musu duka, Shek Tijjani da Jiyali naka, Barhama Inyas mai gidan duka, da sauran shehun nan musu duka na Funtuwa birni har da ƙauyuka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Zancen ƙaunar ɗa yau ake, ni kullum a gurinsa zan fake, da sansa da bege na sana riƙe. Allah duk daɗi ko wuya kar da na juya in ta ɗaukaka. Masu kuɗi yau shi suke kira, har talakawa ba su yin jira, yara manya sun halara, sun tafi sun shiga har sun nutse gun ƙaunar ka nabi mai maka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Kowane lungu in aka kira, da annabi kowa ke ta dogara, yin hidima domin shi ba jira. Mu jama'a na garin Funtuwa mun riƙe annabi ba mu hallaka. Ya Allah domin annabi mai daraja haƙuri da ladabi, dan matsayin da ka bashi dabi, dan ƙaunar da ka nuna masa ka ɗaukaka Funtuwa mi ta haɓaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗaha mai maka. Yanda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Ku dubo ranar maulidi haka, al'umma tamkar garin Maka, ranar kowa na ta haskaka, manya murna mata maza tun waje har ma da naɗaka.
Da kiɗa zan wake Funtuwa, Funtuwa birni mai tilin yawa, al'ummar da tana ta hawa, sannan mun haɗa duka martaba ta bayyana fili har da sirrika.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Ina yin alfahari da Funtuwa, don mun haɗa komai a Funtuwa, kowane fanni na ta yaɗuwa. Zan lissafo 'yan kaɗan ciki, sauran asali za su zo maka. Maulana alaƙa ɗaukaka, Shak Alti na jinjina maka, Shehu Sa'idu ina ta baitika, ku kuka yo aikin tsayin daka don matsayin manzo ya ɗaukaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Malam Dalhat na jinjina, Malam Murtala ka tsaya mana, Malam Uwaisu ba jinjina, duk kuka kun tare duka ba ku bari kalbi ta halaka. Liman Abdurrahman Funtuwa, Malam Sagir Dike Funtuwa, Malam Rabi'u ma a Funtuwa, Malam Yusuf Sarkin Kara, Khalifa Ali ala ƙara ɗaukaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Malam Ƙuraishi kalbunan saka, Malam Salisu tasu duka, Malam Sunusi dole in saka, Malam Nura mai nasara, Malam Akibu jinjina maka. Malam Aminu ina ta gaisuwa, Malam Abdulkadir gaisuwa, kai malamai na sun faye yawa, sai dai in faɗi wanda na faɗi cikin baitoci na kamar haka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Shehunnai na ayi afuwa, don sunaye na kusan yawa, ku yi haƙuri sunan kuna zu. Akwai wata waƙar wacce na muku sunan kowa dole zai zaka. Kun ga waɗannan duka shehuna na Funtuwa ne, an san su ko'ina, ƙauye birni sun yi bayyana, sun yo aiki babu tsangwama, shi yasa suka samu ɗaukaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Na gaishe da maza na annabi, masu ƙaunar kara annabi, malamai da magada annabi, sun yi jihadi rai da dukiya har tayim sun bawa mai maka. Masu kuɗin da suka yi tsayin daka, har da abokai na su duka, ƙannai har yayyai su duka, sun bayar da gudunmawa haka fanni fanni sun masharaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Babana kai ka tsaya mini, momi na ke ce magani, har kullum addu'a suke mini, domin Allah ya ƙara kariya in na yi waƙe yayi ta ɗaukaka. Sai ni wanda ya tsara baitika, gani masoyin Sidi mai maka, Mustapha Yusuf ne da baitika, ko M Yusuf ma kuce da ni na Hizbu bagarin muna ta haskaka.
Funtuwa ta zamto kamar Kano, fannin begen ɗa mai maka. Yadda Kano ita ma ta haskaka, insha Allah za mu kai haka.
Da bijiro da magunguna nagartattu domin magance matsalolin al'umma na yau da kullum, irin matsaloli na shafar iska ko matsala na sihiri ko kuma iskan da ya hana samun aure ko ya hana samun aihuwa, ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, tana magance matsala irin ta hawan jini, wato hypertension, ko da ya sanya wa ɗan adam stroke. Wannan cibiya ta yi wani gagarumin ƙoƙari tare da nutsawa cikin bincike wajen magance matsalar da ke ciwon maza da mata tuwo a ƙwarya. Wannan matsala ita ce aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da hannu domin sauke sha'awa. Hakan yana haifar da matsaloli da yawa, irin kankancewar gaba ko kuma matsala na ƙarancin ruwan mani, ko matsala na rashin kuzari, ko kuma matsala na ɗaukewar sha'awa, ko matsala na rauni wajen saduwa. Wannan matsala idan ta yi tsanani tana haddasa rashin aihuwa, wato infertility, tana sa prostate ya yi datti. Muna yi wa jama'a albishir, ku kwantar da hankalinku. Mun bijiro muku da maganin da muke kira masturbation cleanser. Wato wannan magani mallakin cibiyar Annur ne, kuma an sarrafa wannan magani wanda ke ɗauke da magunguna kala shida a ciki domin magance kowace irin matsala da aikata istimna'i ya haifar.
Ina 'yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar jinnu wanda ya shafi mu'amalarsu ta yau da kullum ko kuma zamantakewar aure? Cibiyar Annur ta ƙware wajen magance waɗannan matsaloli da kuma sauran cututtuka baki ɗaya.
Wannan cibiya ta tanadi kayan aiki na zamani domin binciko matsalolinku da kuma magance muku su.
A cikin garin Maraɗi, ofishin Annur yana nan a unguwar Zarya kusan likitan Sallama.
Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika sakonnin magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya.